Sannan kuma ka gabana in ka gana ɗa al'amina mana Hassan da Husaini ne cikon zance na. In ga kafarin gani batan kan arna, in aiko ja da baya ba tsoro ba, zaki kake ba kasan wasa ba, iya ruwa da kai in ban manta ba, mai hasada bai more wa hali ba, kai kafin Allah ne ba kafin wani ba, wasu dai ba su iya ba, ba su koya ba, ko ma sun iya wani musu gyara ya Ali. Da sunan Ubangiji wanda ya kage al'umma, sarkin da ya yi ɗazu gobe da yanzu an jima, cikin ikon sarrafa sai yayyo kudan zuma, babu abin da ya fi ƙarfin ikon Allahuma. Allah salatuka sau adadin ruwan sama, ninka ga wanda samunsa ya zamto ni'ima. Allah da alin sasa su kyawun makoma, sannan sahabbai masoya annabar rahama. Allah da auliya kamar su Shehu Barhama. Na je gurin uwa mai tsarki domin zama, ya faɗi masallama a gare ki na kuma yau zan yaban angonki na naki ban dama. Ya Aliyul A'ala, ya Aliyul Akbar, aban Hassan da Husaini, aban Aliyul Asgar, jarumi a Tabuka Aliyu kai ne dodar, mai ƙarfi daga raba Ali kai baka da kyar, wanda duk yace bai san ka dole za mu dakar, wanda duk yayi yaban ka za mu mai attakabir. Banga wangan dutse ka fi shiga aljihu, in ka faɗa wa mutum fa dole za ya ji zafi, in mutum ya faɗo maka nan ma ya ji zafi. Sallama maka shi ne fa tabbaci mai ƙarfi, yayi mu a yaban ka ba aya ba waƙafi. Na shigo fadar ka gani na yin sharafi, mai tambari buga mun tambarin uban maza, mai jama'a a Rimin Kebe da rangaza, mai maganin makiya da shirin suka baza, mai haƙuri kake ga ka da mu uban guza, sai mun ji daɗi muke yi rawa da girgiza. Ga sabuwar magana ta kaɗe da rariya, mai alƙawari ya cika ne ɗan halaliya, tafiya da zamani kake dubu kafi ɗaya, aiki da hankali kake gobe daban da jiya. Yayi mamaliyu mai haƙuri da juriya, aiki ga mai ƙare ka da goyon bayan gaskiya. Ƙofar shiga annabin amanar talaka, har masu kuɗin masu yi amanna da haka. Ga maliyar ruwa an kasa gano ƙarshen ka, ga miji da juriya kake sara da sassaƙa, kowa na burin ya kwaikwayo halinka. Rani kauce ga damuna mai albarka, mi sammako a cikin ta muje mu yi shuka. Kowa ya sani gaba ma tana da gabanta, mu rufin rufe gida kewa gidan mugata. Abin dariya mazaje sun zama mata, sun kasa ja da imami mai nagarta. Ni jarumi tsayayye zan yi warawata, ga kwarjini a fuskarsa in an kalle ta, kuma ga kamala idan ya murmusata. Ni kai na dubo sanda na dubo fitata, na tabbatar da Allah ya baka gata. Imam Ali kana daɗa birge zuciyata, wakili yana nufin wanda ake wakilta, ko zuciya ta san abin da yake kamata, kowace cuta akwai ta da maganinta, mai arziki ake bi a bar matsiyata. Sun maka sharri ka ƙara musu rata, hasada tana kashe wanda ya aikata ta, ta zamo taki ga wanda aka yi wa ita. Mutumin ƙwarai ake wa kyawun fahimta, na gane kai ne makamin kair lambiya.
Kansa ne ka ce ba gudu ba ja da baya, ai ɗan halak bai musu baya musaya, baya buƙatar aje ai masa ƙarya. Mai neman fure akan dutse ya wala, mai neman ƙawan kare ya zama gaula. Na gaba ya yi gaba, na baya ku zo ku kalla. Ko a nan mun san budurwa mun gane ƙwaila. Mun riƙe gaskiya abun dogaran mu Allah. In ko da wasa ɗari ta zarce goma, hanya muke bi tsayayya ba na dama. Har yanzu ba mu mamakin yadda ya zama. Ya Aliyu bin Abi Talib, kai na hango cikin zugar jama'a ga ɗaya daga Ungogo. Sanka ya mamaye jikina ya bi ɓargo. Wake batu na shuri tun daga ka bango. Na Imam Ali na zo kuma za na koma. Kai mun abin da zai sani na ƙara girma. Sai nan gaba za na waƙe Imam na san, na waƙe Husain sannan na waƙe mana mu Husain. Nisan kowa cikin waƙen a nan zan tsaya. Ƙauna da soyayya ce ta sa na ji zan iya. Allah salati ninkawa mai gaskiya, sa Ali da sahabbansa gaba ɗaya. Allah da Faɗima Zahra zuriya, don su a biya buƙatunmu gaba ɗaya. Don su a biya buƙatunmu gaba ɗaya. Don su a biya buƙatunmu gaba ɗaya. Allah.